Kaskanta ba. A Shehu radiyallahu ta'ala anhu, ina nufin Shehu mu na Zariya, Shehu Abdulkadir, yana faɗin mana cewa wa idza zakartu Muhammadan akhadhat bi jami'i ri'datun shauqan li zati Muhammad. Wato ni duk lokacin da na tuna da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani irin cida yake rikan gabaki ɗaya shauqan li zati Muhammad, saboda tsananin bege ya zuwa ga zatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Shehu yake cewa wa mahma daraka al-abdu la lahu, duk lokacin da bawa ya san ka ya Rasulullahi, to na da munahu, ya riga ya samu dukkanin abin da yake bila yake buƙata. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mana wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin rahama a gare mu baki ɗaya, dukkanin talibai. Shine ma yake sallallahu alaihi wasallam, Allah yake faɗi a cikin hakansa: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba ya Rasulullahi sai dan ka zamto jin kai ga talibai ga baki ɗaya. Shi kuwa wannan al'alam, idan muka tambaya malamai, kamar idan ka tafi wajen mai idan sai ka ji yana faɗi maka cewa al'alam su ma fi wa dayyani min nau'i a'radi wal a'yani. Wato al'alam, yadda Shehu yake fassara shi ne shortest shi ne sai ya ce maka wato kullu ma si Allah, duk abin da ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. To dukkan abin da ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, manzon Allah yana da minna a kai shi, yana samun albarkacin manzon Allah, yana samun haske daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma wani abun burgewa, abin ƙayatarwa, idan ka kalli farkon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe littafinsa da shi, shi ne alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji wanda yake ubangijin tarihi ga baki ɗaya. Sai a can shi ma gashi yana faɗi mana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tsaban soyayyar da Allah subhanahu wataala yake mashi, a duk lokacin da aka kuma manzon Allah take yanke Allah yake ɗaukan fansa akan wannan cin zarafi ko kuma rashin mutunci da aka yi wa manzon Allah. Duk wanda kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya walakanta shi, ya tozarta shi, to ya walakanta shi, ya tozarta shi ne saboda ya sallam. Shi yasa kun ka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda suke cewa ne kullu sayyidi shawfil fara, in ka same shi to duk abin da ya wuce maka ma bai wuce ba sallallahu alaihi wasallam. An tambaye wani malami cewa zai iya faɗi menene daɗin aljanna, menene daɗin aljanna? Abin da ya faɗi shi ne kawai sai ha Rasulullah, a cikin aljanna akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana kenan idan aka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin aljanna, to aljannan ma ɗoyi za ta yi, ɗoyi za ta yi. Idan da za a cire mahurul idi tallafin da manzon da suka samu daga annabi, su ma ɗin muni za su gabaki ɗaya sun samu kyautayi ne daga kyautayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Yusuf da yake da tsananin kyau, har mata idan sun gan shi suke yanke hannu, ba su san sun yanke ba, suke ganin mala'ika ne shi. Gabaki ɗaya abin da aka bashi kyau ne irin na tafin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai samu wasallam shi ne mafi kaye, shi ne wanda idan ka kalle sa, duk lokacin da ka kalle sa za ka ƙara ganin yana ƙara kyau, yana ƙara kyau ne, yana ƙara kyau ne. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da girma ganin girmamawa. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana na alkhairi, ya yi mana shi ne saboda manzon sallallahu alaihi wa sallam. Shi ne al-Imam al-Busairi har yau yake cewa wa idza sakara al-ilahu unasan bi sa'idin fa. To hakan nan shi ne Larabawa suke cewa laka izu in maulaka azza wa in yahun wa anta ladabu, to kai ma din kaskantacce ne. To mu kuwa idan kowa yana faɗin cewa shi shugaban shi wane ne, shi shugaban shi shugaban ƙasa wane ne, shi shugaban ƙasar shi annabi wane ne, to mu wanda za mu faɗi shi ne annabi. Lamma da Allahu da iya li a'atihi bi akramin rusuli kunna akramal umami. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala lahu fi mithliha yajibu shukru, fa kayfa bulughu shukri illa bihi, wa in lahu fi mithliha yajibu shukru, fa kayfa bulughu shukri illa bihi, wa in qalat al ayyam wa kasal al umr. Yaushe za ka kai ƙarshen gode ma Allah din? Saboda an maka nima ka ce alhamdulillah, to ita ma alhamdulillah tana buƙatuwa ya zuwa ga wata alhamdulillah, ka ƙara cewa alhamdulillah, to yaushe.